Masu kallo, suna Abubakar Adam Fituwa. Lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin a fagen da na wasa mai kama da fada, inda mazaje ke baiwa hammata iska, a fagen da muke baiwa masu gidajen dambe, masu kallon damben, 'yan damben da koma wato duk masoya wannan harka dama domin jin ta wato ta bakin su. A yayin da muke ban kwana ko muke gab da shiga watan azumin Ramadana, a ina jihar Kano tare da ciyaman Mambar Bashir Alti. Wannan Mamman Bashir Alti an mai wato naɗin sarauta, an yi taro kuma na halarci taron. Na haka na san zai zama babban zunubi ga 'yan kallo da ni kaina in tafi ban tattauna da shi ba. A ciyaman, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Da wanda suke gida da wanda suke ƙasashen waje gabaki ɗayan su, ina musu sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina musu fatan alkhairi. Da Allah ya kamu dab da azumin nan za mu tafi hutun azumi, ina musu gaisuwa irin ta addinin musulunci. Allah sa mu azumin mu lafiya, kare lafiya.
Ciyaman, bikin menene aka yi?
To gaskiya na shirya biki ne na gudanar da abin alkhairi, abubuwa daban-daban, dan na daɗe ma ban yi harkar biki ba. To amma abin da ya sa na yi wannan biki na babban muhimmancin abubuwa wanda zan tunkaru harkar azumi kuma da program na sallah. Sai na duba na gani duk abin da ake faɗa a harkar dambe, ka kula duka ƙungiyoyin dambe na Najeriya gabaki ɗayansu, za ga kowanne a cikin wannan dab da azumin nan kowa ya yi cak. Ba ƙaramin mai tattalin arziki ba ne ba, za ka ga ya yi wuja-wuja da harkar kuɗi ba. Saboda me yasa? Shi kanshi tattalin arzikin harkar damben yana da launi. Kuma mun tsinci kanmu akan abubuwa daban-daban na rayuwa na taimakon al'umma. To ina da program na bayan sallah in Allah ya yarda sati 4. Ba na so in shiga cikin wannan program ɗin da bashi, ba na so kuma haɗa harkokin damben sallah da bashi. Kuma muna harkar ƙungiya, akwai ƙungiya da muke gudanarwa shekara 2 muna harkar gudanar da biki, kuma muna zuba kuɗi, tunda sakamakon harkar ƙungiyoyin dambe ba sa iya yin wannan abun nan ɗin. To ina da ɗaurin aure wanda zan, in Allah da bayan sallah zan aurar da ƴar gidan Yalo ɗan Wudil da ƴar gidan Mustapha Kwarkwada da kuma ɗan Sama'ila Shagon Alabo da kuma Ramadan Garba da kuma yaro Nasiba. Kuma kowanne ba ƙarfi gare shi ba. Muna son kuma duk ni zan ɗauki ɗawainiyar waɗannan abubuwan, cewa kaga idan aka tafi sallah da kwata 2, to idan ka tafi da harkar bashi zaka samu matsala. Shi ne sa na shirya wannan biki.
Dan kai haɗe.
Dan kar ya haɗe, sannan kuma in samu tallafin da zan iya yin abin da ya kamata wanda duniya za ta gani.
Masu kallo, kafin mu ci gaba, hula da kake gani na YAM ce. In dai kana jihar Kano ka san me ake nufi. A Ɗan ya yi wata magana wadda take mai matuƙar muhimmanci da batun auratar da, wato a cikin magana da ya faɗa kusan 'ya'yan 'yan dambe nake jina ambatowa da kuma 'yan damben da jina ambatowa.
'Yan damben kuma
Akwai Yalo Dan Wudil, wasu ma ba su kalli damben shi ba, amma kuma tsoffin 'yan kallon dambe sun san waye Yalo Dan Wudil. A kuma wanda suke wato harkar dambe sun san irin hidimtawa da yake wa harkar wajen horaswa, a musamman dan baya da yake ɓangaren kudu. Sannan da Ramadan Garba Ramadan, na san cewa da yawa ma wasu dama sa ta su ji wannan rana. A hausa ma kila zargin da ake cewa Ɗan Liti ya aje Ramadan Garba Ramadan, wannan ya ƙara fito da ita fili cewa wato har yanzu Ramadan Garba Ramadan yana ɗan lele kuma ɗan gaban goshi a wajen Ɗan Liti. A ranar ɗaya za a yi wannan bikin?
Rana ɗaya idan Allah da nake son waɗansu wanda zan karɓo ko da wanda zan bayar.
Akwai haɗi tsakanin ɗan gidan ɗan dambe da ɗan dambe ne ko ba?
A babu haɗi, kowanne the different. Shi Sama'ila kaga the different, shi ma zai aura, shi ma wannan Siba the different, shi ma.
Kowa daban-daban.
Kowanne daban-daban. Za mu ba da ne ko za a ba mu.
Na'am. Wannan abu ne mai kyau musamman ga masu harkar dambe. Wato in an ciza a hura, zargin da ake na cewa ana wato amfani da ƙarfin suna karewa, wannan kalma kaɗai ta isa a gane cewa akwai bambanci na tunanin da mutane suke yi. Sannan kuma in kowanne zai ɗauki wannan harka ko wannan wato tsari, to da yawa 'yan nan mun sa ji cewa su ma 'ya'ya ne, sannan kuma biyayyan ma za ta ƙaru. Mu koma fagen fafatawa, wanda bari fara ma tambaya ɗaya da na zarge-zarge suka yawa akan Ɗan Liti. Tun bayan barin Alhassan gidan Mamman Bashir Ɗan Liti, ake ganin cewa bakuna suka yawa akan cewa can ya aikata can, can ya yi zunubi kaza, nan ya yi kaza, an gaishe a can, wani ya buge shi, wani ko yaya ne. Zargi ya fi yawa akan ka, an ce Ɗan Liti ne ya mai baki ko kuma ma ya jefe shi. Me gaskiyar batun, tun daga ni ga ka?
To na farko, ka san mutane, al'umma guda mu irin waɗannan abun, mu mun riga mun daɗe da sanin irin waɗannan abubuwa, kuma irin wannan zargin yayi da yawa an shayi.
A zo gabana ma a yi ko a yi abubuwa daban-daban a gabana an shayi. Na farko, ka san shi duk wanda ba cikin system ɗin abin yake ba, ba zai gane me yake tafiya a cikin system ɗin abin ba. Saboda me yasa? Ko ƙungiyoyin damben na Najeriya gabaki ɗaya ba san ma menene sport ɗin ba, ya ake gina ɗan adam, ya ake dan gina ɗan adam yake rushiya, ba za su gane ba. Idan wani abu ya faru, idan kai kada kanka ɗan adam kake rusa a harkar sport, kada kanka kake rusa kanka da kanka. Idan ka rusa kanka da kanka, sai wani ya yi zargin wasu abubuwa daban-daban.
Kana nan baka yi mamakin faɗuwa Alhassan da yake yi ba?
Ba mamaki, ai ba ma, ai ba in dai a cikin wannan system ɗin yake yi, abinda zai gama da shi A tsarin da ya ɗauka, abin da ya gama da shi ma zai fi wannan.
Tsarin da ya ɗauka kenan.
Saboda menene? Ya aka kai ka girma? Na farko, idan kai talaka ne, kai kana cin abinci, kana zuwa ka je kai da ko ka ci abinci, sai ka zo ka je kai da ko ka je har Al'amil ka ci abinci, ko kuma ka tafi wani babban restaurant ka ci abinci.
Da kuɗin da ba su kai naka ba.
da Kuɗin da ba su kai naka ba, za ka samu matsala. Eh, da farko rayuwa ce idan aka ɗauka ta banza, kuma duk ɗan adam da bai, idan baka da gida ko baka da fili ko baka da wani abu ne, idan ka fara samu, ka fara yin gida, ka fara siyan fili, zaka fara jin daɗi. Ka fara gini, zaka fara jin daɗi. Ka gina, zaka dinga jin daɗi. Idan kuma ka zo kai aure, zaka dinga jin daɗi. Kuma ka ƙara siyan wani, zaka dinga jin daɗi. Ginin rayuwa kuma wani rana ɗaya ma shi wannan abin da ka mallake, rana ɗaya zai sa Allah zai bashi su. Kuma ko a jikinsa ba ka taɓa gane cewa ma abu nasa. Ita rayuwa idan ana juya ta kullum, tsayawa kake ga lissafin cewa ka ɗauki rigima da tafi ƙarfinka, wallahi ba za ka kai labari ba.
An dawo gabar da Mamman Bashir ɗin zai iya kare kan kayi ko baka yi ba.
To, na farko ba magana ba na yi ba ne, ai kamar nan ɗauko maka zance na ce maka yayi yanzu ai Alƙanin Bello ya faɗi. Kuma shi ma muna matsala da shi a cikin jihar Kano. Ko ba gane ba? Allah shi ma da kan mutane ya ce a liti ya, kuma shi ma da kansa zai iya zargin wannan abu nan. Na farko abin da nake so in gaya ma, bari in koma kan shi Alasan kansa. Na farko, Alasan idan ka kule shi ko damban da yake, wani irin damba yake yi? Damban da yake yi, sata amsa nan baka fa. Damban da yake yi gabaki ɗayansa yana amfani da physique da ƙarfi ne.
Ƙarfin jiki ne, ba dabarar dambe ba.
Yawwa.
Ba dabarun dambe da ake sawa.
Ƙarfin jiki ne yake amfani da shi da lafiya. Tunda ai ka kula, Alasan da girman shi shiga dambe, bai shiga bai irin bauta irin ta ƙananan yaran nan ba.
Bai san muguntar dambe da ake.
Yawwa, bai yi wanki ba, bai yi wani abin da ƙarfinsa da wayansa ya shiga ƙarfi.
Na gane.
Ya ga dambe. Da lokacin da yake zuwa jihar Kano, yake zuwa stadium ake motsa shi, kuma an gaya cewa zaka iya zama wani abu, yake motsa, ai ƙarfi yake amfani da shi. To yayin da yanzu yake amfani da ƙarfin da sai yana da lafiya. Idan ba da lafiya, to ba zai iya maka wani abu ba. So example kaɗan, lokacin da aka yi damben final na Sokoto, kafin a tambayin final Sokoto, yana jihar Kano zai ci abinci ya kwanta, ba za a bar shi ya dinga irin wasu abubuwa.
Ya wuce wace ba.
Ya wace ya wace da irin kowane abu ba.
Ba kuma kowane aboki za a bashi da shi ba.
Yawwa, kaga ai lokacin da aka yi wannan bayan aje final ɗin nan, ƙarfin da yake da shi dan masarautar da aka yi, yana da ƙarfi fiye da wanda baka tsammani, saboda yana da kwanciyar hankali, yana da lafiya, kuma gashi ya ɗauko gini yana yi lafiyar salau. Da ya tashi ta Maraba kafin a yi final sati 3 ya ko sati 4, da aka tafi dan Sokoto ya saka da kosi layi, ai kasa waye dan banda Allah ya taimake shi ba da muke shi zai. Amma da aka daga wannan abu nan din, aka gaya mai gaskiya, dawo ka zo ka ci gaba da aikin da kake yi, abin da ya kai ka wannan gacin, ka yi training, ka ci abinci, ka samu hutu. Da ya dawo zai huta, da aka kuma turmi ya buge. To yanzu ba shi da kwanciyar hankali ne, ka gane? Kuma babu ƙarfin, ka gane? Amma mu da muke ganin kamar cewa idan muna so mai guideline ɗinsa, ka gane ko, mu ce mu tsara masa ga abin da ya kamata kai, ga abin da ya kamata kai. Ba za a hana ka je ko ina kai da ba, eh, amma tsaya ka nutsu. In ka je nan ka bi sati ɗaya ko sati 2, abin da ka samu ka zo ka aji. Idan ka aje wani abin, kana ganin kana aje wani abin, kullum ƙara lafiya za ka yi. Kamar kai ne Adam Mutuwa, kana nema, kana dan aje wani, iyalinka suna samu, kana san kana aje fansho da gratuity. Dan nan bai idan bai yi gida ba, bai yi aure ba, ba fansho da gratuity yake ajiyewa ba. Eh, idan kana aje fansho da gratuity nan, kana kwanci hankalinka tana ƙara ƙaruwa. To amma yana gini ya kai linta, ka tafi ka je ka ciyo mota a Sokoto, je da ka je ka ciyo mota a Sokoto, zo ka zauna ka ga a motar nan ya aka da ita, ka samu wannan kuɗin ka binne, tafi neman wani, ba laifi ba ne ba. To amma mu da muke gaya masa tun ranar da aka rasa ya tafi ya aka damban mota a Sokoto, ya dawo ya tafi Maraba, bai taɓa kira na a waya ba. To ni ne zan kira shi ina bibiyar sa? Eh.
To Ko jihar Kano ta daina buƙatar shi ne?
ba ni zan kira shi ina bibiyar sa ba. Ka gane? A'a, ba magana, ai kai ka san da ni ba zan haifi ba za yi a ce ka haifi yaro ba kuma ka dinga bin sa ba. Ai ba shi kaɗai ne ka haifa ba. Wanda kake tare da shi, in ka ba shi shawara, Ya ga yana shan shawa. Ai ba shi kadai ba ne, duk wanda ya bar jihar Kano, Autan Mamman a nan jihar Kano aka samu Autan Mamman, amma da ya tafi sa Abuja yana jira dan masa, ga lalle ta ba ruwan da shi. Bai kira shi ya ce masa ka zo ka yi ko kaza ko ka menene ba. Amma da kansa da ya dawo yanzu wake cikin ni'imar ɗin tashi. Kai da kanka dan da kake kace dan man da yake yanzu ya fi da, saboda ya samu kwanciyar hankali, yana da ni'ima, ya gina gida, ya aje tsohuwarsa wuri mai kyau, yana da abincin da zai bata, ya zo zai yi aure, dole ne ya samu nutsuwa. To idan kuma shi ma wannan ɗin ya yi su, idan fa bai koma filin training ba, zai koma ƙasa shi ma.
Kana ganin cewa rashin training ke sa ɗan masa aji da lokacin?
Dole ne mana, rashin training ne mana. Yanzu ba ta yi aure ba, yana da gidansa. To kuma ba bai duniya mai karewa, kullum yanzu ya ƙara kun fitowa, kullum da safe zai ɗauki jakar training ɗinsa ya je ya motsa jikinsa, ya training ɗinsa, ya tsare mutuncinsa, saboda kaman kaya ne. Ai idan yanzu misali akwai yan kasuwa da za su tafi Dubai su je su siyo kaya. In suka siyo kaya aje su a store, ai sai sun je sun siyo kayan za su siyar a kasuwa. To duk ɗan wasa ko ya mu ɗin nan ƙungiyoyi kullum ba za mu zauna bai nazari ba, menene damban da yake tafiya, ya damban nan zai je, me ake ciki, wani zamani ne yanzu ake cikin sa. To a kullum zaka dinga da form ne, kullum zaka dinga jahilci, kullum kana faɗa da mutane, kana faɗa da yan kallo, kana faɗa da yan dambe. Dole wasu ɗan dambe ya ma abin da kake so. A experience zaka yi, nutsuwa zaka yi, kaga cewa a wannan mai son ayi arziki, in na biye masa, ka gane ko, zan lalace, in kuma na biye masa zai gyara. Wanda ya so gyara, sai ka zo ka je ka yi amfani da shi. Wanda kuma ya zo ba so ya lalata, sai ka ƙyale shi ka jawo wani.
Kai maganin Ali Kanin Bello na daga cikin waɗanda su ma
To yanzu kamar Ali Kanin Bello, example, bari mu ga example kamar Ali Kanin Bello. Duk damban Ali Kanin Bello da kake ganin sa, ai lafiya ce da kuma ƙarfi, saboda ai shi mai nauyi ne, zaka iya zuwa ka buge shi a nan huntuwa ka fita. Amma fa idan Ali yana training, yana gudu, yana motsa jikinsa, ka gane, yana physical training, wallahi ya taɓe kafin ka ce mai wani ya ƙare da kai. To amma yanzu babu training. Idan yana jihar Kano ka tambaye shi, yana ji na zai ji ni, kuma bai taɓa zama a ce kwana 3 kwana 4 bai motsa jikinsa ba, bai je stadium ya yi gudu, ya motsa, ya gina sana'arsa ba. To yanzu ya je baya yin wani training din, zai je ya ci abinci, ya kwanta, ya yi nishi, ya abu na ɗinsa. To ina zai iya zuwa? Yaro zai iya zuwa ya buge shi mai fita. Kuma abin da ke faruwa kenan. Tunda kuma kai kowa yake ne hannu ya taɓa ka, ba za ka yi labari ba. To duka irin wannan abin ya same shi tun da na ga na je a zakatsa, na ga suna dafa dafa da shi da Sangom, nace to wallahi wannan dan ban aka shi akwai matsala. Saboda in ka kula da aka zo aka yi dafa da kanka, duba bidiyo din, za ka ga ya zo na iska, ya ɗauki iska, ba stamina.
Mun ta tsoro yake ƙure ba shi.
A ba wannan tuntun da aka yi ne yasa cikin ya ɗauki iska, ba zai iya physic ba, ba physic ba, ba stamina.
Ba bai tsaya ba, zai iya fitin ya tsaya.
Yawa, ba zai tsaya ba. Na hucin da yake, ai ba wani hucin abin nan ba ne, huci ne yake yi na wannan tuntunin suka ya gaji, na gajiya.
Na gajiya.
Da dan man ma ya da dan man an ce an yi minti 3 ko 4 ana bugawa aka buge shi, billahi lazi la ilaha illa zai daɗe bai dawo ba.
Ko kana ganin yan nan na gudu saboda
To amma kaga kai ka kasa kanka, kuma kana cin amanar mutane. Me ya cin amana kanka? Kuɗin mutum ka zama za ka mai aiki ba. Wane kwana kaza zan yi maka, ka yadda yana da to rubuta. Ai, idan ma ƙungiyar ci amana ta rubuta ka za ka zama kwana kaza ne ya ƙara, to wani zan tafi, ko ba gane ba? Amma kullum ka ce a rayuwa kuɗi kake so, kuɗi kake so, to ba taɓa haɗa sport da kuɗi ba. Kuma kai ma ka sani ana mutuwa da irin su Ronaldo, irin su wane da duka manyan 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 duniya ma da suka kuɗi, suna da manajojin su.
Daga baya kuɗin ya zo.
Yau ko suna da kuɗin ma, ko kuɗin ma, amma ai ba su suke riƙe kuɗin ba, ba ka musamman daɗin kuɗin ba. Kamar yanzu abin da muke Alasan ɗin, idan ya je ya kamo kuɗi, za mu karɓe a je a sa mai aiki ne, za mu karɓe a mai kaza. A shi ne wannan gata, saboda idan bai ma san da kuɗin ba, wasan ya sani. Yanzu kamar wata mamma yanzu da ya zo, ai da ya motsa ya kar kawo nan zai kawo, kawo nan zai kawo. Yanzu ya mallaki abin da da can damban da ya ce shi ya ma da ya san da haka ne, da ya arziki. To kuɗi idan kana samun su kana yaro, kana da ƙuruciya, baka da ka da layin wanda zai aje ma kuɗi, dole zaka zan kama shaye-shaye da sauran tana abokanan banza da wasu abubuwa dai ga sunan da za ka kashe kanka, ko ba training, babu wannan. Kuma sai ai magana sai ku ce ai an yi asiri. Wane ne? Ai ba wani wanda ya yi asiri banda Allah. Allah shi kaɗai ke iya mutum, amma shi ma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce ga hanyar da zaka bi.
Yana duba halin.
Ko ba gane ba? Idan kai sallah ka taimaki al'umma, kamar Allah zai taimake ka. Amma ba kai baka sallah, baka azumi, baka taimakon kowa, kai ga kana yadda ka je mata shaye shaye me, to ina za ka kai labari?
Ban lokaci.
Ba ne mu ce wani rayu ba. Ba mu ce wani rayu ba, amma ni na san da cewa idan yaro da kuɗi a cikin ba zai tsira ba.
Duk wanda ya wannan ba zai tsira ba. Na'am. Lokaci na tafiya, bari mu je ga kusan abu na ƙarshe. Zan iya cewa kun yi batu na ƙungiya, batun musamman hana irin wannan shiga da fitan da ake yi.
Na ɗan dambe a shi kuɗin wannan ya ƙi zuwa, da ya je wajen wannan ya je wannan. A dama ana ta kawo uzuri da azumi. Kana ganin cewa in azumin ya fita wannan dokan za ta fara aiki gadan-gadan, ko kuma kaga akwai matsala?
To, ba za a ce ba za ta yi abin nan ba, saboda na farko mu da kanmu muna da gyara.
To wannan naku ne, za ku yi shi ku da ku.
Eh, shi ne, mu da kanmu muna ai idan babba bai gyara ba, idan babba ya lalace, to gida lalacewa yake. Me yasa ake so a gida a samu dattijo? Kuma an zaka haifi ɗa, ɗanka na farko ya zama da cewa tsatse ne, zai zama na biyu, shi ma ya samu nutsuwa. Duk wanda ya zo goyawa zai. Idan mu da kanmu muka gyara kanmu, muka yi da cewa waɗannan ba wai wanda za a ɗauko ba a ce wannan shi kaɗai ne zai ba kuɗi ba. Mu yi ƙoƙarin ya za mu yi improving ɗin mutane, mu gyara. Duk ba mamaki cikin azumi mu zauna mu ga cewa kuma abin da muke dan kula dan ya zo ya zama abin da ya zama a Najeriya.
Wato da yiwu za ku ƙara wata ganawa ɗin.
To dole ne ai, idan tafiya ba a ganawa, ko a gida idan ba ku zuwa kana tattauna iyali, ana zama da tattaunawa.
ana ɗan zama ana
Shi mara gaskiya shine ba so a zauna, amma idan dai kana da gaskiya, aka zauna da kai, aka yi alƙawari, aka yi amana da kai, to in Allah ya yarda abu zai gyaru. Tun ba mamaki yanzu ko yanzu abin da ɗaka karɓi kuɗin wannan da kuɗin wannan ai yayi tasiri. Kada yanzu ɗan dan ba wani kowanne ba ne zai karɓi kuɗin wani ya ce ya karɓi kuɗin ka, sai dai ka bashi a ɓoye. Wannan abu kuma yayi tasiri, kuma Allah da muna sa ran cewa ba dai mu dai nan a jihar Kano ba za mu ci amana ba. Idan mutum ka tabbatar da cewa ka mutum ya karɓi kuɗin ka kuma kana da evidence. Menene evidence? Ba wai in zo in ma wayo ba kuma ta bayan ba kuɗi in ce na ba kuɗi. A'a, wane abin da ke da kwangila, contract, ka yadda na yadda, samun hannu.
Kuma a cikin ma magana kun yi magana ka'ida kar ta wuce sati, akwai satukan da aka ce Shi ne mai tsawo.
Yau wata sati, wata ɗaya. Idan ya mai tsawo kenan. Ka gane? Saboda me yasa? Ba mamaki ni ka samu maka ɗaka, ba mamaki ni yanzu in karɓi kuɗin ka.
zagaya.
Ka gane ko? Kuma ina buƙata ka ɓata min rai ko kama abin da ba daidai ba. Idan ka wata 2, wata 3, ko ba gane ba, kaga na cutar da kaina.
Kuma sannan
Sai a zauna babu daɗi, kuma kana so ka je da zaka mola, kuma bawa ne kai, ɗan adam ne kai, kana son ka kewaya ka samu abin da
Na'am. Ka tunda kai magana wannan, barin cike da Dogon Kyallu. Kana zagayawa da sojan Kyallu, wato Dogon Kyallu na daga cikin wanda suke cikin jerin yan damben da suka kwanta dan wato ɗan ke kama hannu su da su jihar Kano. An samu wani bambanci tsakanin yadda yake da yanzu?
Eh to, bambancin da aka samu ɗaya, ka san yanzu shi yana wasa, da baya yi. Sai wata rana ya yi, wata rana ba zai ba.
Sai bari.
Kuma problem ɗinsa ɗaya ne ɗaya, shi Dogon Ƙyallu baya training. Idan da Dogon Ƙyallu zai yarda da cewa wannan sana'a ce, muna so in yi riko ban kare mutuncin kaina, in je fili kullum da safe, in je in motsa jikina in dawo, to in Allah ya yarda zai rufa kanshi asiri, ko ba gane ba? To amma zai shi yanzu da neman abinci yake Ya dan samu abin da zai ci abinci, kuma yana wasa da yan kallo, ana tafiya da dariya, wanda ya bayi 2000, 3000, 4000, haɗa yan kuɗin sa da abin da sai ci da kansa.
Kawai.
Dan shi ba wai so yake yanzu bai zama ai wai irin tashi Na tauraro ba.
Tauraro, wani tauraro. Ya ce shi dama daure masa gindi zai ta yi saura.
Kawai rufa kansa Yawa.
Boka ne. Wani kira gare ka ga magoya bayan dambe a dukkanin Najeriya da ma wajen Najeriya? Za a shiga watan azumin Ramadana kamar yadda muka faɗa, muna ban kwana da su ne. Za a yi wata ɗaya cincis, wato hirar sallah za a dawo dambe. Wani kira gare ka da gare su da kuma albishir ga makoya, wato ga makalata dambe?
To na farko ni abin da zan ce, magoya dambe a Najeriya muna godiya. Kuma muna sake godiya. Ba ma kamar ni ina godiya wa Allah subhanahu wataala, ba ma kamar jiya. Sai da na yi kuma zan yi kuka. Yanzu kai yanzu da kanka kake faɗa, Adam Huntuwa, cewa akwai yaran da ka haifa. A taƙaice mu a nan jihar Kano akwai wanda muke biya wa albashi sun kai mutum biyar ko huɗu. Amma yau an yi ajo, an yi biki nawa, na taimaki 'yan dambe daban-daban daban-daban, da makaɗan dambe da tsofin 'yan dambe. Amma wai wanda ma a ce wai na ce a'a, bari in yi wa na kara, bari ma in je, to ba a samu ba. Sai dai Shagon Mada. Haka yana godiya ga Shagon Mada, shi ya san abin da na masa. Sai Rabe da ya fito daga wani wuri ya taho, shi ma ya ce ni bana dan ba a jihar Kano saboda jihar Kano bata karɓe ni ba, amma ga ni na zo dan kai ma babana ne. To na yi godiya ga waɗannan mutane, kuma sannan ni na gode wa 'yan kallo da suke Najeriya gaba ki ba ma kaman jihar Kano. 'Yan jihar Kano sun nuna min ni nasu ne, ni ɗansu ne, kuma ni ƙanin su ne, ni yayan su ne. Saboda mutane sun fito kwai da kusa da kwarkwata, da manya da masu mulki da marasa mulki, kowa ya fito jiya ya nuna mani kara kuma ya taya ni murna, kuma an yi abin da ya kamata a yi. To da haka ni abin da ce kuma ni Allah ya yarda zan saka musu.
Saka da musu idan Allah ya da bayan sallah, insha Allah damban sallah da za a yi, za a ga irin abubuwan da za mu sa, kuma grooming ɗin, za mu grooming ɗin yara, za mu grooming ɗin yara idan Allah ya da sababbin yara, sababbin fuska, idan Allah ya za ku gansu a cikin wannan competition ɗin. Dan yana ganin za mu tattauna da ku 'yan jarida da sauran abubuwa, ya za a ga wannan abu ɗin. Mun tattauna da ku, za mu ga cewa a wanda ya taɓa yin wani sarauta ko taɓa cin wani abu, za mu cire shi ne mu zuba sababbi don mu picking ɗin waɗansu, ko kuma ya zami don mun kaka ce a wai dole sai da wani za a yi, ko kuma wani shi yake suna, shi zai kawo 'yan kallo ko shi zai kawo jama'a. A idan kai abu mai kyau, ka gyara mai kyau, aka fada sabon yaro, sabon yaro ma fa kawo jama'a. To kaga muna tunanin cewa Allah, kaga yanzu manyan 'yan dambe ne yanzu, ko yanzu fushin Argungun da za a yi, kaga ba a ce wai a nemi manyan 'yan dambe ko irin su wani su, saboda su suke zo da mutuncin su, ba sa tsayawa su yi wasan yadda ya kamata ko kuma su riƙe sana'ar su yadda ya ka samu ɗaukaka. Kana ganin kai can za ka yi wani abu, maula a baka wani abu, ko kuma can za a tare ka a baka wani abu, ko wani mai gida ka turo ma 50,000, ba za ka bai da sana'ar taka ita ce sana'a ka ba, wanda za ka riƙe ta da hujja da gaskiya, ka yi training, ka motsa, kuma ka yi biyayya, kuma ka dinga cika alƙawari, ka dinga cika alƙawari.
Masu kallo, za mu tsaya a nan da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu saboda Akwai abubuwa.
To ana mutuwa kaga. Akwai abubuwa.
Akwai abubuwa.
To haka wannan za su ce a mutum ne dai idan kai gyara Ana mutuwa ka sani.
ka sani.
Idan ka ɓata ka sani.
ko ɓata Ko gyara sai injin.
Idan kana da mahaifinka, babanka, to ka mai biyayya, da iyayenka ka musu biyayya, kuma kai biyayya ga shugabanni, da duk wanda kaga Allah ya ba shi shugabanci, baban za ya ba shi ba.
Muna godiya da fatan duk wanda suka
Haka, ka ga 'yan dambe ka ga 'yan dambe su yi biyayya.
Sun ji. Suna ji.
Su yi biyayya.
Dan suna bibiyan mu.
Yawa.
A madadin Mamman Bashir Aliti da gidan damben jihar Kano, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryen da muka muku a wannan tasha ta Funtuwa TV da ma a to Dambe Arena da dai sauran tashoshin da kuke kallon wannan tattaunawa. Bisalam.